Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wani cikin ƙoshin lafiya. A daidai lokacin da hadarin kakar buƙatar da mabukata dafe madafun iko ke yi wa tanadi ya soma shirye-shiryen haɗa jido a sararin samaniyar dandalin siyasar Najeriya. A gefe guda kuma rahotanni ne ke labarta cewa yanayin siyasar a Najeriya ya sha kafsu, babu abin da yake yi sai faman marisa, musamman idan aka kalli irin ruɗu da ruɗani da manyan jam'iyyun siyasar ƙasar suka auka sakamakon rikice-rikicen cikin gida da ya dabaibaye su. Kamar yadda aka riga da aka sani dai, irin wannan allo tsiya alo danja ita ce ta yi ajalin gwamnatin PDP, babbar mai hamayya, a kakar zaɓen 2015, bayan da rikicin cikin gidan ya rincaɓe, 'yan tawagar G5, gwamnonin nan biyar da madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya jagoranta, suka ja da baya suka taka bakin farantin buƙatar jam'iyyar PDP ta ɓare, APC kuma ta tsinci dami a kala. Jam'iyyar Labour Party da ɗan takararta Peter Obi ya zo na uku wajen samun aukin ƙuri'u a zaɓen shugabancin ƙasa da ya gabata. Waƙi'ar rikicin cikin gida ita ma yanzu ta auka wa jam'iyyar, har ma shugabancinta ya dare gida biyu. Haka zalika takwararta jam'iyyar NNPP da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke jagoranta a matakin tarayya ta gamu da irin wannan mashashara, inda ita ma aka ce shugabancinta ya yi harshen damu. Ko da dai manyan jam'iyyun hamayyar tuni sun ce sun gano ta ƙarƙashin ƙasa gwamnatin APC ita ta zama kanwa uwar gami take ci gaba da rura musu wutar rikice-rikicen cikin gida iri-iri a jam'iyyun nasu. Saboda idan suka zauna lafiya tana da masaniyar cewa ita da kuma cin zaɓe a shekarar 2027 haihata haihata. To sai dai idan ta tabbata waɗannan zarge-zarge da jam'iyyun hamayyar ke yi wa APC da gwamnatin ta haka ne, to a iya cewa alhaki kwikwiyo tun daga dakkan jigajigan jam'iyyar nan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu suna ta faman 'yar tankiya gami da nuna wa juna yatsa sakamakon wani saɓani da ya gilma a tsakaninsu. Bugu da ƙari kuma aka ce hatta shi kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu gaban da mataimakinsa Kashim Shettima ba a jituwa, zama kawai ake irin na doya da manja. Kenan ita ma jam'iyyar APC ta fuskar rikice-rikicen cikin gida bata sha ba. Wannan cece ku ce da ke faruwa tsakanin jagorori, shugabanni, masoya da magoya bayan jam'iyyun a matakin ƙasa da kuma jihohi. Wasu na cewa wani alami ne da ke haska yanayin siyasar a kowanne mataki ya zama kwaɗo ba shi da gwani, illa iyakaci wanda ya kai bantansa a kakar sauya ludayi a dawo ta 2027 idan Allah ya gwada mana, tunda Hausawa na cewa ba a san macituwo ba sai miya ta ƙare. To amma koma me ke ciki, akwai dai darakta janar na ƙungiyar nan ta nazarin siyasar duniya da wayar da kan jama'a, Comrade Usman Muhammad Gama, ya ce har kawowa ya zuwa wannan lokaci da lamarin ya sauya salo, tambayar da mutane suke yawan jefa musu matsayinsu na manazarta a wannan sabga game da sanatan kudancin Kano ita ce ta sanya ya shigo shirin na Iya Ruwa ya isar masa alabashi idan ya ji ya ba da amsa da bakinsa, tunda ai dama an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Tambaya ta biyu da ta uku da jama'a suka fi yi mana a game da Distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila ita ce, babu shakka kun je kun gana to da shugaban kasa, kuma alhamdulillah an samu ayyukan alkhairi to na biliyoyin nerori. To amma ganin ita siyasa irin abin ne da ake cewa give and take, manufa ba ni gishiri in baka manda, ko kuma daga ɓangaren ku wani alƙawari kuka yi wa shugaban kasa? Tsakanin ku da Allah, ba ku yi masa alƙawarin cewa za ku yi wa jam'iyyar ku zagon ƙasa ko tsarin da ya kawo ku ko kuma jagoran ku ba? Tambaya ta uku kuma ita ce, wai shin me Kwankwaso ko Kwankwasiya suka yi wa Distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila? Domin jama'a sun san dai irin wulakanci da su waɗancan ɓangaren suka yi masa. Ya ci primary election na sanata suka murɗe, ya zo ya ci ɗan majalisar tarayya suka ƙwace, daga nan ko supervisory councilor ba su bai shi ba, wato ko kansila riko ba su bai ba. Kaga sun jefa ya irin abin da ke cewa kwandon shara irin na siyasa. Amma su yan Kwankwasiya suka je suka ɗauko shi daga wannan bola ko kwandon shara irin na siyasa, suka ba shi takara, ya ci takarar kujera mafi daraja da bai taɓa riƙewa ba a rayuwarsa. To amma sai ga abubuwa suna Tafiya ba daidai ba, manufa ana ƙoƙari a rabu dutse hannun riga. To tambayar shine, shin kanunku da Allah me Kwankwaso ko 'yan Kwankwasiya suka yi muku ake nema a farraka ku a shiga tsakaninku?
Comrade Usman Muhammad Gama, Darakta Janar na Ƙungiyar Nazarin Siyasar Duniya da Wayar da kan Jama'a. Da'awar 'yan Kwankwasiya a koda yaushe dai ita ce Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya ne goya marayu, kai hadda masu iyayen ma ya sha goyawa, illa iyakaci dai waɗanda suka jirge a goyon da ya musu su ne daga bisani suke yin mi'ara koma baya, suna saran bishiyar da ta ba su inuwa, sai dai sun manta madugun na ɗariƙar Kwankwasiya gamji ne wanda duk saran mai sara baya hana shi toho. Hatta shi kansa shugaban jam'iyyar APC a matakin tarayya da na jihar Kano da ke matsayin manyan 'yan adawar Kwankwasiya sun ce madugun shine ya musu riga har da wando irin ta siyasa, amma kuma wane tudu wane gangare yanzu suke yi masa mummunar sakayya. Wanda kuma bayan cari da sukar gwamnatin Kwankwasiyar ƙarƙashin jagorancin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Honorable Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC Kanan ke yi. A farkon makon nan ya ambata cewa shi ma a kakar ka isa baka isa ba ta 2027 kujerar gwamnan Kano zai nema sanye da rigar jam'iyyar ta APC, tunda ba a fi su tsimma ba, wai ba za a kaɗa musu kwarkwata ba. To amma gamo da kasawa bayyana wannan aniya ta sa tun da wuri ba da wuri ba ta jawo masa zafafan martani kala-kala daga bakunan masoya da magoya bayan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyar. Suna masu cewa ai duk jaye-jaye irin na kiyashi ya san ko ba a faɗa ba giwa ta fi ƙarfinsa. Daga cikin masu mayarwa Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC kanan martani akwai Honorable SSA Hajiya Kyauta Rodi Dan Agundi, hadima a gidan siyasar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wadda ta zo tana yi masa wata tashin tashina irin ta siyasa da cewa:
Mai kan fanka na Gwale, da kai nake Audu tsiya tsiya. Ka ce za ka fito takarar gwamnan jihar Kano. To al'ummar jihar Kano sun ce ba su manta da irin jafa'in da ka dinga jawo musu ba. Kana cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya, kuma kar ka manta al'ummar jihar Kano zaman lafiya suke so. Wallahi kwalelan kare da hanta kura.
Ko dai kun tsorata ne don kun ji ya ambata waccan buƙata ta sa Hajiya Kyauta?
Haba Shafi'u, me zai girgiza ɗan jam'iyyar NPP mai alamar littafi? Al'ummar jihar Kano ma bai girgiza su da wannan magana ba, balle mu 'yan jam'iyya. Mu da muka san shi kyan wallami ne, wanda mu muka san shi ƙauran mata ne, mace in ta firgita shi da gudu zai zura. To wannan ne zai fito ya ce zai jagorancin al'ummar jihar Kano, mutumin da yake faɗa wa magabata ma baƙaƙen maganganu? Kuma kar ka manta Shafi'u, muna da haziƙin gwamna, muna da lu'ulu'un gwamna, muna da jan hali jan aiki, muna da gwamnan mu jan gwarzo wanda yake taimakon al'ummar jihar Kano a halin da Sa'udu tsiya-tsiya suka saka su a jihar Kano. Yanzu fa mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗebi matasa ya ba su aikin yi, portfolio gargarmai. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗebi zawarawa, matan aure, yan mata, ya ba su gona da naira 500,000 ya ce su dogara da kansu. Wasu sun yi noman shinkafa, mun ga albarkar da suka samu a noman damuna, a noman ranin nan mun ga albarkar da suka samu, gashi nan suna noman alkama. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano bai tsaya a nan ba, ya ɗebi samari, ya ɗebi dattijai, matan aure, zawarawa, ya kuma raba musu ta gomashin akuyoyi. Yau akuyan nan, ɗan jarida, da ido na wata naje gidajen da aka bai akuyoyin nan, wata naga ta haifi 'ya'ya uku, wata huɗu, wata biyu.
Honorable SSA Hajiya Kyautar Rodi Dan Agundi, hadima a gidan siyasar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ɗaya daga cikin mata masu ado da jangalan amana a Kano. Kazalika shi ma dai Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, tsohon ɗan majalisar dokokin tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni, ya ɗauko tasa dalan babu gammo bayan cewa da ya yi aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban al'umma da gwamnatin Kwankwasiyar ke shimfiɗawa Kanawa, wai manufofi ne da tsare-tsaren ajandodinsa kawai ake kwaikwaya. Shi ɗin ma dai ga Honorable Nafi Ibrahim, coordinator Kwankwasiya na mazaɓar Sharaɗa, ya zo yana mayar masa da martanin cewa ina ƙudan yake ballantana romansa, a don haka ya sani ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Mai girma tsohon dan majalisar tarayya na mai wakiltar karamar hukumar birni da kewaye, da dai ba halastaccen kujera ba ce, domin ba shi ya ci zaɓen fitar da gwani a jam'iyyar APC tasu ba ma, aka ba abin da aka yi, abin da aka yi dai ya zama dan majalisar tarayya. Ya zo yana wasu maganganu cewar wai duk ayyukan da mai girma gwamna yake a jihar Kano wai idea ce. To kai da kai dan majalisar tarayya baka taba kai kuduri ba, baka taba yin wani abu wanda zai amfana da al'ummar da kai wakilta a karamar hukumar birni da kewaye ba, ina kake da idea, ina kake da hikima, ina kake da fasahar da za a ɗauki wani abu naka ai kwafi domin a aiwatarwa da al'umma?
Ka sani ni na fi Ibrahim Sharaɗa, akwati na ɗaya da kai 019, wallahi na fi ƙarfin ka a 019. Ko gobe za a zo a sa zaɓe, wallahi sai na ka da kai. Kai, bari na tambaye ka Sha'aban, chapter nawa ce a mazaɓar Sharaɗa? Kai, wallahi ko a chapter kai da kafa aka aje akwati, wallahi sai na baka ruwa, ballantana mazaɓar Sharaɗa gaba ɗaya. Mu mun gaya maka siniyoyinka ne mu a siyasa, sai dai ka bi bayan mu, domin wannan kujera da ka samu kai Allah ne ya baka. Hanyar da ka biyo ka samu wannan kujerar ba ta halattacciyar wakilci ka je kai, shi yasa ka kasa yin komai a majalisa. An raba dabbobi tun kafin ka yi wayo, Sha'aban.
Ko dai saboda ya ce duk wanda ya yadda ya yi takara da shi a 2027 ta gwamna zai ɗanɗana kuɗarsa, shi yasa kuke waɗannan kalamai?
To ni fa Shafi'u ban shekara na gaya ma cewar a chaptersa ta kai da kafa da take a mazaɓar Sharaɗa aji akwati, ni na fi Ibrahim Sharaɗa nake chapter Sharaɗa cikin gari a, wallahi sai na ka da shi.
Nafi'u Ibrahim, coordinator Kwankwasiya na mazaɓar Sharaɗa kenan, ɗa na halaliyar jam'iyyar NNPP daga ƙaramar hukumar Birni. Duka dai kan wannan layi na 'yan martani ga abokan burmin siyasar, mun karɓi bakuncin Junaidu Ibrahim, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ta jihar Kano reshen ƙaramar hukumar Kabo, wanda ya leƙo yana wata gugar zana tare da cewa sun gano masu fakewa da guzuma suna harbin karsana a ƙoƙarin su na yi wa Kwankwasiya kwantan ɓauna irin na siyasa a wani salo na mayar da martani ga sanatan arewacin Kano.
Sanata mai suma, abin da zaka fake da shi kenan, ka zo ka turo wannan mutumin saboda yana cin darajar sarauta, saboda duk yadda sarauta take muna girmama ta, amma ba fata irin gidansu wa'annan wanda akwatin ƙofar gidansa ma baya ci. Ka zo ka tunzuro sanatocinmu da 'yan majalisu sun zo suna so su yi mana rashin kunya a siyasa. Abdurrahman Kawu Sumaila da shi da wannan Alasa Rurum da Sani Rogo, to alhamdulillah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kwankwasiya ba kan wallasa bace. Duk wanda ya taba Rabi'u Musa Kwankwaso mu ya taba, kuma mu zai gan mu, domin duk wanda ya taba mu sai ya ji mu. A karamar hukumar Sumaila da ta kai da sauran duk yadda waɗannan marasa kunyar suke na siyasa, wallahi sai mun muku ritaya.
Ba ku gaji zunguri ba ne a wannan sabga da an taba ku sai ku zo kuna ta surutai?
Dan jarida, ba zunguri ba ne. Kwankwasiya ba abin da bata yi musu ba a tarihinsu. Kuma wallahi a nan nake son in tabbatar muku da cewar APC ko kansila ita da shi a Najeriya, in Allah ya yarda ba za ta ƙara samu ba. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine zababben shugaban ƙasar Najeriya da yardar ikon Allah wannan 2027. Ba zan gushe ba, zan yaba wa gwamnan Gandu da yake hidima ga al'ummar jihar Kano ta ƙarƙashin jagorancin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Alhaji Ibrahim Garo, Allah ya saka maka da alkhairi.
Junaidu Ibrahim Kabo kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida reshen karamar hukumar Kabo. Honorable Aliyu Abdulhamid, kansilan mazaɓar da Kasoye, shine shugaban majalisar karamar hukumar Garin Malam. Ya ce yana mamakin yadda 'yan APC Gandujiya ke da bakin magana duk da irin tafka-tafkar da suka yi wa Kanawa lokacin da suka ara musu damar mulki, wanda kwanaki 100 kacal da shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya suka yi akan gadon mulki sun kere tsawon shekaru 8 ɗin da na jam'iyyar APC suka kwashe ta fuskar mora wa al'umma.
Kwana 100n nan a shekara 8 ba a yi su a wannan kwana 100n ba. In ba barna da muka gani da sace-sace da ɗebe kadarorin dukiyoyinmu daga gonakai zuwa filaye zuwa kekunan ɗinki da sauran abubuwa daban-daban da gwamnatin ba ta ɗiba ta sayar, kuma ta hana mutane magana, ta hana su su yi sana'a, ta hana su motsi. In ba nan da muka gani ba, mu ko a iya yanzu kasuwa ta tayi za mu iya cewa alhamdulillah, ɗan koli ya ci ribar ta.
Kana ganin wannan kwanaki 100 da kuka akan wannan kujera za kwatanta su da shekaru 8 da gwamnatin baya da ta wuce kenan?
Ya fi shekara 16 ma in lissafi za a irin na shekarun baya. Amma muna kyautata son so mun taɓa kuma muka fara a ƙaramar hukumar Garin Malam. Ba mu yi komai ba sakamakon Allah ya haɗa mu da mai gida na gari, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi daman aikin da shi ya so mu, shi kuma ya sani. Ya zo ya haɗa mu da ɗansa na gari a matsayin mu kuma na kakanmu, mu ma muka haɗu da namu uban na gari, shine mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano na yanzu kuma na 2027 da yarda Allah nan ma.
Amma duk da wannan ikirari da kuke na cewar kun yi wa al'umma ayyuka a wannan yanki naku, akwai wasu mazaɓu da ake ganin irin wannan ayyuka da yake bayani ba su kai ga taɓa su ba har zuwa wannan lokaci.
Ta daman komai sai a hankali. Yanzu ma ai ana sa rai za a iya yi musu, su ma kuma sun san za a yi musu tunda gwamnatin ce mai yi. Da ba sa sa rai da inda aka yi wa ɗin da ma ba a yi wa ba, da kowa baya sa ran za a yi. Yanzu kuwa an yi wa wasu gurin, to wanda kuma bai a yi ma ba shi ma ina sa rai za a shigo nan a yi, tunda ya san gwamnatin da Ke yin aikace-aikacen ce ba ta kwaye kuɗin ba ce, ta yiwa ba mutane haƙƙin su ce. Don haka su kwantar da hankalinsu inda ma ba su samu ba, in Allah ya yarda mai girma gwamna muna nan da a ƙarƙashin shugaban ƙaramar hukumar mu mai adalci, ina bibiya don nemo approval ɗin cewar mazaɓun ma da ba a taɓo ba da ƙauyukan da ba a taɓo ba a taɓo su don su san an samu canjin da gaske.
Shugaban majalisar ƙaramar hukumar Garin Malam kenan kuma kansilan mazaɓar da Kasoye, Honorable Aliyu Abdulhamid. Shi kuwa Nura Kwamanda Bakon Kwashe faɗi yake matsayinsu na 'yan kishin Kano da gwamnatin Kwankwasiya dole ne su gode wa gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa yadda yake magance dukkanin wata matsala da take ciwa Kanawa tuwa ƙwarya. Amma kuma bai karkare kalaman nasa ba sai da ya ce yanzu ne 'yan ƙaramar hukumar birni suka san sun tura wakilci zauren majalisar dokokin tarayya.
Ayyuka da mai girma gwamna yake bujiro da su na alkhairi, ɓangaren taimakawa matasa da tallafi da gyaran titina da makarantu, da ɓangaren harkar tsaro da mai girma gwamnan jihar Kano ya magance harkar fadace-fadacen daba a jihar Kano. Dole mu fito mu jinjina gwamna saboda A mun gani a ƙasa, dole mu faɗa saboda al'ummar jihar Kano ne mu masu kishin jihar Kano da kishin gwamnatin jihar Kano.
A ce kun gani a ƙasa kenan.
Shi yasa ma Afirka gaba ɗaya ta duba ba gwamnan da a Afirka ya cancanta a bashi lambar ƙwazo na aiki irin mai girma gwamnan jihar mu, Balaraban gwamna Abba Kabir Yusuf. Dole mu jinjina gwamna ko mu jinjina dan majalisar mu na tarayya na karamar hukumar birni.
Me muku?
A yi mana ayyuka na a zo a gani, gyaran makarantu, gyaran titina da ruwan sha, sola sola, ga azumi yana zuwa, ko ina ka zaga birni ruwa ɗiba ake, ana wanka, ana wanki, ana san barka da wannan dan majalisa. Allah ya saka mata da dan majalisar da babu irinsa, wanda dole mu fito mu faɗi irin ayyuka.
Ba taɓa yin kamar sa kenan ba ƙaramar hukumar wancan.
Ba a taɓa kamar sa ba Ai saboda wancan da aka yi yan yaudara ne, yan buje ne, sun zo sun gama yaudara su, gashi sun gama, gashi yanzu yan majalisar birni suka san sun yi zaɓe suna amfana.
Mai kace haka?
Da batutuwan na Nura Kwamanda Bakon Kwashe ne kuma za mu dangana da wajen wata ziyara da shugabannin ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida reshen karamar hukumar Nasarawa ƙarƙashin jagorancin Kabiru Mai Taya Ƙaura Goji suka kaiwa Alhaji Sani Musa Danja, mashawarci na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin matasa da wasanni. Har ma muka jiyo Malam Nafi'u Kado Gwagwarwa, mashawarcin ƙungiyar ta fuskar shari'a, bayan kammala jawaban makasudin ziyarar tasu yana wani tambihi da cewa:
Allah ya bamu wannan jagora namu, alhamdulillah, kowa ya san shi tun daga farkon rayuwar shi har zuwa yau, mutumin kirki ne. Abubuwa da yawa suna faruwa tun muna yara, ko kuma ba za mu ce yara ba muke kallo, to mu ƙara ba shi goyon baya. Mu mun san darajar wannan ofis ɗin saboda mu abokinmu, amininmu ya taɓa riƙe wannan ofis ɗin, mun san muhimmancin shi. Shine Kawo Rosi wanda ake kira da Ahmed Ma'azu Kawo ɗan gwagwarwa ne, ni abokina ne lokacin Malam Shekaru. Abubuwan da ake amfana a ofis ɗin nan suna da amfani da yawa. Dan Allah mu ba mutumin nan goyon baya, mu ƙarfafa mishi duk abin da ya kamata, mu je inda ake abubuwa irin nashi mu tallata da sauran ayyukan jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da na gwamna. Mu ɗauki jam'iyyar nan dai da mutanen da ke cikin jam'iyyar nan, mu ga baki ɗaya uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Duk abin da Allah ya bamu a jam'iyyance, a shugabance, waɗannan su ne jagororinmu. Ƙungiyar mu a haɗe take, ba wane ya ja nan, wane ya ja nan. Da haka ina ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah, yadda ka kawo mu gurin nan lafiya, Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Kai kuma Allah da ya baka wannan shugabanci, haƙuri da kai na ƙaramin na ciyaman ɗin ƙaramin hukumar Nasara, Allah na roƙe ka, Allah ka sa wannan shine mafi alheri a gurinka, kuma Allah ya sa wannan shine wanda mutanenka za su fi amfana, kuma Allah ya kaddara ita wannan kujerar da kake kanta ita ce zaka fi bada gudunmuwa a kanta bisa kowace kujera da zaka amfana. Kuma kujeru suna da yawa, zaɓuɓɓuka suna tafi da yawa, kuma shekaru irin naka ba ja su kai ba. Har yanzu kana matsakaici, ba za a ce ma dattijo ba, ba za a ce ma saurayi ba. Yawwa, alhamdulillah, ba mu san abin da Allah zai ba. Wassalamu alaikum.
Rufe bakin Nafi Kado Gwagwarwa, mashawarcin ƙungiyar ta NNPP Media Forum Abba Gida Gida reshen karamar hukumar Nasarawa kan harkokin shari'a babu jimawa da yake mayar da jawabi, Alhaji Sani Musa Danja, mataimaki na musamman ga gwamna Abba Kabiru Yusuf a ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar Kano, ya dora da cewa shi a wurin sa ziyarar tasu abin nema ne ya samu.
Tun da na taso jama'a na sani, soyayyar jama'a na sani. Wayannan jama'a kuma talaka ne, su suke sayan fim ɗin, su suke kaza, su suke kaza, su in za mu yi taro za su zo su taru. Su ɗin dai ake gani wani babban ɗan siyasa ya kira ka, su ake gani wani babban kamfani ya kira ka. To saboda haka yaya waɗannan mutanen da a misali rayuwa ta zamanto a kansu take, kuma ni zan koma wani ɓangare da ake cutar sun haɗe da su a dinga cutar so? Wannan haka na taso da wannan rayuwar ta abin nan. Lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamna, ya samu matsayi, kafin ma a rantsar da shi, na je na samu mai girma jagora, na ce, "Ranka shi daɗe, Ina da wani ƙorafi da zan yi. Ya ce menene? Na ce yanzu dai gashi alhamdulillah mun samu Kano. Na ce to ni babban tashin hankali na. Na ce kada a zo kuma a dinga sa wanda za su zo kuma su dinga yaƙar gwamnati. Ni wannan shine babban baƙin ciki na. Saboda a misali Kano, daga Kano kawai ba ta isa mu gyara Najeriya gaba ɗaya. Ni kuma burina gaba ɗaya Najeriya nake so a ce yau an sa jan hula gaba ɗaya. Na ce to amma duk inda muke, in dai zuciyarmu mai kyau ce, in dai zuciyarmu ta taimakon talaka ce, in dai zuciyarmu mai abin nan ne, na ce to na san wata rana a hankali wanda ma ba su gane ba za su gane. Na ce ko 'yan kudu da 'yan wane ne a hankali ba san ka ba ne, amma duk wanda ya tsaya ya kalli labarinka, tarihin Najeriya gaba ɗaya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne yana kan kujerar mulki ya faɗi, ake so a ya wuce yana faɗa da wucewar, ake so ya tafi yake. Ban taɓa jin labarin wani gwamna da ya wannan ba, babu, shi kaɗai ne. Kuma sai da ya yi nasara wajen ƙin karɓar wannan gwamnatin, saboda me? Saboda ya ce tun da 'yan Kano ba su zaɓe shi ba, a ba su wanda suke so. Idan gaba sun ga cewa ya yi abin alheri su hakan bai faru ba. So ashe ku duk lokacin da kake bin mutane na gari, to duk abin da ake kaka damu, duk manta da wani wa'e ai ka samu sai mun ƙwace, manta da su, ba dai kana ɓangaren gaskiya ba, wallahi tallahi sai sun dawo. Saboda haka
Alhaji Sani Musa Danja, mataimaki na musamman ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar Kano. Su ma dai al'ummar garuruwan nan 31 da suke ƙarƙashin sabuwar gundumar hakimi ta Jogana da mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙirƙira. Daga ƙaramar hukumar Gezawa sun kai wa sabon hakimin wato zannan Kano Alhaji Abdulkadir Muhammad Balaraba ziyarar mubaya'a tare da nuna goyon bayan su. A lokacin ziyarar ne shugaban ƙaramar hukumar Gezawa Alhaji Muƙaddas Bala Jogana ya yi bayani a madadin al'ummar gundumar baki ɗaya.
Godiya ga mai girma sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, domin wannan bawan Allah ya taimake mu da dukkan irin wannan gunduma tamu da ta yi mana ta Jogana. Muna da godiya ga gwamnan mu Balaraban gwamna, adalin gwamna, jikan Dabo, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ba za mu ce da shi komai ba, wannan abin da yi mana a jihar Kano wadda ƙananan hukumomi 12 ya ƙara mana hakimai, mune masa godiya, Allah ya saka mana. Kuma ina da faɗa, ina daga cikin wadda aka bamu mu hakimi da Allah ya taimake mu ya azurta mu da cikakken ma'aikacin gwamnati, cikakken attajiri kuma ɗan sarki. Wannan abu ina jin daɗin wannan abu, domin ba zan iya tuna irin jin daɗin da nake ba da aka ce an yi gundumar Jogana an kawo mana ɗan sarki. A aika godiya ta ga bayan an aika ga sarki gwamban Kano aka wannan harka ta mu, kuma mun gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga tanmu mai girma hakimin Jogana, daga tanmu masu biyayya ne, daga tanmu masu haɗin kai ne. A yanzu ɗin nan sauran waɗansu daga tan inda cewa za a yi zaɓe za a yi kusan daga tan ƙaramar kuma Geza Jogana za su dawo. Don Allah, don Annabi, daga tai ina kiran ku, ina kiran ku, ku taimaka wannan bawan Allah Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin Allah ya sa ya kuma hucewa matakinsa na biyu, tunda kowa abin da ya zo ina so yi 4 plus 4. To mu inda wadda ya huce haka mu a jihar Kano irin wannan abubuwa da yake muna, inda za a ce 4 plus 10 ba a yi ayi. Ni roƙon da nake da Allah ku taimaka mana da addu'a ga wannan bawan Allah namu da kuma jagoran Kwankwasiya na Najeriya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Shugaban ƙaramar hukumar Gezawa kenan Alhaji Muƙaddas Bala Jogana. Gabanin mu karkare a nan kuma ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ta jihar Kano reshen ƙaramar hukumar Kumbotso ta ba mu sallahun shelanta wa duniya sunayen sababbin shugabanninta da aka zaɓi Abba ɗan autan Kwankwasiya Na'ibawa matsayin shugaba, Sale Ado Waziri Fanshekara shine mataimakin shugaba, Salisu Kuyanta Inna, Salisu Kuyanta Inna kuma sakatare, Idris Fashon Kuyanta Inna shine ma'aji, Jinjiri Coach Sheka shine kakakin ƙungiyar na ɗaya, yayin da Maryam Farawa take a matsayin kakakin ƙungiyar ta biyu. Hajiya Raihanatu Iliyasu ita ce sakatariyar kuɗi, Umma Dotsa jami'ar walwala da jin daɗin 'yan ƙungiyar, Musubahu Ciranci S Officio na ɗaya, Zainab 'yar Fulani ita ce shugabar matan wannan ƙungiya, Ummi Sheka kuma take taimaka mata. Aliyu Abdulkadir Chalawa shine sakataren tsare-tsare, yayin da Imrana Awwal Goje Fanshekara ke matsayin odita.
A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Lirwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro, Salisu Bala Gyaran ya ɗauki sautin shirin a na'ura. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.